Bismillahi Rahmanir Rahim. Farar wuta, kashi na 42. Ba ta san tsawon mintunan da ta shafe a wajen a tsaye ba. Ta san dai kawai lokaci mai tsawo ya tafi. Zuciyarta na ta sake-sake da tunanin ayyana halin da Ma'aruf ɗin ko kuma sauran ahalin gidan nasa ke ciki. Kafin wata nas ta gaya mata cewar su Amma da ke waje suna jiranta. Ƙafafunta suka ɗauke ta zuwa waje. Dogon kwaridan asibitin inda ta basa a zaune. Dogon hijabi ne a jikinta na Maryam, wanda baba ya dawo daga baya ya kawo mata. Ta fita daidai lokacin da su Aman ke gaisa da Ishak da kuma Abdurrahim wanda suka ƙaraso a lokacin. Kuma kallon Ishak ɗin kawai ta ji ƙwalla ta cika idanunta. Da haka kanta a sunkuye ta ƙaraso gare su, sanda suka shiga gaishe ta da jiki, da shi Abdurrahim ɗin da hannu kawai ya ɗago mata. Ta share hawayenta da bayan hannu, sanda Amma ke gaya musu cewar ta kira Sajiya Maimuna babu wanda ya ɗaga. Idan ya je ya gaya musu cewar za ta tafi da ita gida zuwa jibi don ta ƙara jin daɗin jikinta, tunda Hamida ma na can tare da su Maryam. Ishak ɗin ya amsa, amma ko daga muryarsa kaɗai Amina ta san cewa har yanzu ba a hayyacinsa yake sosai ba. Tashin hankalin da shi da kuma zagayen al'umma da ke gefensa ke ciki ya isa ya sa shi a kowane irin hali. Kowane irin hali da mutum guda ɗaya ya yi sanadinsa ga tarin mutanen da a yanzu ita kanta bata san adadinsu ba. Kilishi. Tana zaune akan kujerar da tebur ya raba tsakaninta da wadda ɗan sandan da ke kallonta ke zaune. Hajiya, gara ki buɗe baki ki mana bayani kawai, komai ya zo ƙarshe. Mun kama duk wanda kike mu'amala da shi a harkarki, hatta sabon yaron ki Sadiq. Awali ya mana kwatance mun je mun taho da shi. Sannan mun kama likitan da kika haɗa baki da shi a asibiti ma da cewar kin makance. So ki buɗe baki ki yarda da laifinki. Shari'a saɓanin hankali ce da za a iya miki rangwame. Ba ki da kowa kuma ba ki da komai a yanzu. Dan bana tunanin ko a cikin iyalinki ko kuma ‘yan uwanki akwai wani mai bin bayanki a yanzu. Zai fi kyau ma ki sallama ki sauƙaƙa ma kanki, Hajiya. Dan sandan ya yi dukkanin wannan bayanin yana kallon Hajiya Kilishi. Yana kallon fuskarta da ke manne da bandeji a wajaje da yawa, da kuma karyayyen hannunta wanda aka sakale shi ta wuya bayan an yi mata gyara. Idanunta tsaye suke cak. A tsaye tana kallon sa tsawon sakan ɗaya, biyu, uku. Kafin ya mai da kansa kan fayil ɗin da ke buɗe a gabansa, wanda akan fara takardar da ke kai, jerin laifukan da ake zarginta da su ne, wanda tun farko suka rubuta bayan an tabbatar da kama ta da ƙwayoyin nan, da kuma wanda a yanzu aka fara samu daga bakin 'yan uwanta bayan hatsarin da ta samu na biyu. Ba ki da kowa kuma ba ki da komai, su ne kalaman da ke maimaita a cikin ƙwaƙwalwar Kilishi. Su ke dawowa suna koma baya a lokacin. Tun bayan lokacin da Ma'aruf ya fitar da ita daga asibitin nan, tun daga lokacin tunaninta ya tsaya. Komai ya faru ne a idonta kamar tatsuniya, kamar wani mummunan labari da ke faruwa a cikin mafarkin yaro. Ba ta gama warware zaren da ya kulle ta a cikin al'amarin cewa 'yan sanda na jire da ita suna neman ta ba. Ba ta gama lissafin hanyar mafitar da ta fara buɗewa ba. Ba ta yi komai ba. Tana cikin zagaye guda, nesa kuma da abin da za ta iya kira da tashin hankalin duniya da na lahira. Jiya rana ce da bata taɓa tunanin Allah zai halicce ta ba a duniyan nan. A dukkan tsare-tsare da kuma lissafinta a tsawon rayuwarta, bata taɓa hangen irin abin da ta gani a jiya ba. Tana tsara komai ne, kuma komai ɗin yana tafiya daidai. Ƙawarta Salamatu ce ma kawai ke tana mata cewar a duniya take ba a aljanna ba, cewar wani abin zai iya zuwa mata a karkace. Amma ko ya zo ɗin, tana daga kwance take sa hannu guda ta gyara shi. Allah ya bata tarin nasarori a rayuwar nan. Ba ta jin akwai abin da taɓa zana zuciyarta bai faru ba. Ba ta jin ta taɓa koda hasashen manufarta ne kuma hakan bai kasance ba. To don me yasa a yanzu rana tsaka komai zai zo ya hargitse mata kuma ta yadda? Ta yadda ta rasa Ma'aruf, ta rasa shi, ta rasa kula da kuma ƙaunarsa. Babu kalamansa ko a cikin kanta. Ta ji su a lokacin da ya faɗe su kuma ta bar su a wajen. Babu abin da ta ɗauko sai ciwo da kuma takaicin rasa shi da ta yi ta wannan hanya a rayuwarta. Ta shirya dama, ta shirya barinsa. Da haka ta daɗe tana yi wa zuciyarta tanadi na wasu abubuwan da za su ɗauke hankalinta bayan ta bar cikin rayuwarsa. Amma da hakan ya faru a lokacin da bata shirya ba, sai yake da tsananin tashin hankali da bata ƙara ganin wani abu da ya tsorata ta a bayan hakan ba. Ko sanda ya danna kan mota suka tafi suka daki bishiyar nan, bata ji tana tsoron mutuwa kamar tashin hankali na cewa an riga an buɗe ainihin kamanninta a idanunsa ba. Da kuma sanda ta kalli idanunsu Baffa, Baba Usman, Ishak, abokin Ma'aruf mai suna Faruk da kuma Abdurrahim. Ta kalli idanunsu ne tana jin zuciyarta fayau yayin da tunaninta yake wasai. Don tunda zuciyarta ta karɓi tashin hankalin wajen Ma'aruf, ba ta tunanin kuma akwai wani abu a duniyan nan da zuciyarta ta za ta kasa risina masa. Hatta Baffan kuwa, hatta shi ɗin da ya zame mata tsani kuma hanya wajen aikata duk abin da ta wanzar a rayuwarta. Tana kallon kowa ne kawai.
Tana kuma jin abin da suke cewa. Amma yadda bata furta Ma'aruf ko da kalma guda ba, haka babu abin da ta ce har wayewar garin yau. Abu ɗaya kawai take so ta yarda da shi, shine cewar ba za ta yi biyu babu ba. Ba za ta rasa Ma'aruf ta kunyata idan duniya rana guda ba, sannan kuma ta rasa burin rayuwarta. Ba za ta taɓa iyawa ba. Ba za ta yarda an zo gaɓar da za ta je ƙasa ba, kamar yadda ta shar'anta wa kanta a baya. Har yanzu tana da yadda cewa damarta bata ƙare ba, dole ne ta fidda kanta kamar yadda ta saba. Ɗan sandan ya ce ba ta da kowa a yanzu, ta yarda, ta yarda da haka. Don tunda ta rasa yadda Ma'aruf, ta sani cewa ko yarda ‘ya'yanta ba za ta samu a yanzu ba. Da haka ta yarda za ta bar su, za ta bar kowa nata, sannan za ta bar kowa da ta sani. Abin da ba za ta yarda ba shine da ya ce ba ta da komai, wannan ne zuciyarta ba ta amsa ba. Domin ita ta san tana da abin da za ta kare kanta ko a wani gaban alkali ne a duniyar nan. Amma ba za a kai nan ba ma, ba za ta je gaban kowane alkali ba. Za ta yi nisa ne da kowa. Za ta yi nisa zuwa wani waje da za ta kafa sabuwar rayuwarta. Sabuwar rayuwar da ta san a cikin lokacin da zai ja mata, dole ne ‘ya'yanta za su dawo gare ta. Dole ne wata rana za su jiyo su waiwaye ta. Don me ke raba ‘ya'ya da uwarsa a duniyar nan? Sai kawai ta miƙa hannunta mai lafiya ta janyo fayil ɗin da ke gaban ɗan sanda. Ya ɗago bita da kallo, fuskarsa na shaida mamaki da kuma tunanin abin da take shirin yi. Ta ajiye fayil ɗin, sannan ta sake miƙa hannunta alamun ya bata biron da yake riƙe da shi. Sakan ɗaya, biyu, kamar ba zai bata ba, sai kuma kawai ya miƙa mata. Bayan ta karɓa yana kallon yadda yatsunta da ma rubutun da take yi ke rawa. Rawar da ke shaida rikicewar da yanayinta ke ɓoyewa. Lambobi ne, lambobi ta rubuta guda 10, wanda ba sai ya tambaya ba, ya san lamba asusun banki ne. Account number. Ta ajiye biron akan fayil ɗin sannan ta sake tura masa gabansa. Idansa ya kalli lambobin sannan ya ɗago ya sake kallonta. A lokacin ne kuma ta yi magana, ta faɗi abin da ba ga ɗan sandan ba kaɗai, har ga ita kanta, ya tabbatar mata da cewar har yanzu tana nan a matsayinta na kilishi. Tana nan bata canza ba. Akwai kuɗi sama da miliyan 400 a cikin account ɗin nan. Ka taimake ni in fita daga wannan wajen. Ka taimake ni in yi nisa daga duk waɗannan matsalolin da ke rubuce a cikin fayil ɗinka. Ni kuma na maka alƙawarin zan baka rabin kuɗin da nake da shi. Zan gyara rayuwarka ta yadda haka koma ga Ubangijinka ba za ka taɓa sanin ɗacin babu ba. Ta kai ƙarshe a lokacin da idanun ɗan sandan ke kallonta da wani irin yanayi mai wuyar fassara. A cikin ɗakin asibitin ba ka jin komai sai ƙarar haɗuwar iskar AC da ya kaure ko ina. Hajiya Mardiya ta girgiza kanta riƙe da wayar da ke kare a kunnenta kafin ta ce, "Kar ku damu Khadija. Ki ba wasu inna ma haƙuri. Tahowar mu ba za ta wuce gobe zuwa jibi ba insha Allah. Ni ban san haka wannan asibitin yake ba. Da muka ɗauko ta daga wancan na gwamnatin muka kawo ta nan. Su ba mu referral kawai abu na neman gagara? Ashraf dai ya ce ya yi magana da likitocin ɗazu. Ni ko bai yadda ba ma kawai zan ɗauko ta mu dawo don ba zan jira ba." Ta gyaɗa kanta sannan ta sake cewa, "Eh, Ahmad ne ya taho yau. Da asuba ya kira ni ya ce babansu ya ce ya zo ya kawo min saƙo. Amma shi kaɗai ya taho ban da sauran." Wadda suke wayar a ciki ta amsa kafin ta kashe wayar tana aje ta a gefen bedside drawer ɗin da take kusa da gadon. Kusa da gadon da Rukayya yake kwance idanunta a rufe. Kusan awa guda kenan da ta samu bacci. Awa guda bayan ta farka daga tarin surutan da ta cika su da shi, da ba sa iya gane komai sai suna Hamida Etta da kuma Hajiya Sudan da take ta ambato. Ashraf ya ce zai iya yiwuwa shine abu na ƙarshe da ta dinga faɗa lokacin da hatsarin ya faru. Ta ga Hajiya Sudan ɗin a wancan asibitin na farko da suka je suka ɗauko Rukayya. Ita bata ganta ba ma, kuma bata bari ta ganta ba. Babu kowa a wajenta, ƙafafunta na kare duka biyu, an naɗe su da bandeji an kuma ɗage su zuwa sama. Tana jin wata nurse na cewa har yanzu ba a samu wani ɗan uwanta ya zo ya biya kuɗin treatment ɗin da aka mata ba. Bata ce komai ba, suka biya kuɗin Rukayya kawai suka karɓi sallama suka juyo. Da abu na ƙarshe da za ta yi a rashin hankalinta shine ta nuna wata mu'amala a tsakaninta da Hajiya Sudan ɗin a gaban Ashraf. Ta sani kashinta ne zai bushe idan har mijinta ya san da haka. Ya san abin da ta tura Rukayya yi a Nijar tare da ƙawarta. Da haka bata ce komai ba har suka bar asibitin suka dawo wannan. To a yanzu Ashraf ne ya dame ta da tambayar wace Hajiya Sudan ɗin da Rukayya ke kira. Ta gaya masa cewar ita ma bata santa ba, amma kallon da ya mata bayan ta gaya masa hakan, ta san ba na yadda ba ne. Ta sake kallon Rukayya. Ciwonta da sauƙi ba kamar yadda suka zata da farko ba. Mild stroke ne na mutuwar ɓarin jiki, wanda likitoci suka tabbatar da cewa ba zai ɗauki lokaci ba za ta warke ta koma daidai idan har za a bi dukkanin ƙa'idoji da dokokin da suka ce. Ita ta sani dama, ta san Allah ba zai jarraba su ta wannan hanyar ba. Kyawun ‘yarta haɗi da kuma kyawun jikinta wani abu ne da ba zai nakasa ba. Don haka hankalinta ya ɗan kwanta Ta yadda bata hango komai ba sai komawa su Najeriya don su ci gaba da jinyarta a can ba tare da asirinta ya tonu ba. Lokaci ya nuna ƙarfe 2 daidai, yana tuna mata da sallah azahar ɗin da bata yi ba. Da haka ta miƙe ta tashi ta shiga toilet ɗin ɗakin, ta ɗauro alaula, sannan ta shimfiɗa sallaya a gefen gadon ta tayar. Zuciyarta cike da fatan kafin ta idar, Ashraf ya dawo tare da Ahmad ɗin da ya je ɗaukowa daga airport. Ai kuwa sai fatan nata ya karɓu, dan a sallama raka'a ta ƙarshe su ma suka yi sallama suka shigo ɗakin. Ta amsa musu lokaci guda da ta fahimci rashin fara'a da ke kwance akan fuskar su. Ahmad ɗin ne ke gaishe ta, yayin da Ashraf ya samu kujera ya zauna, fuskarsa na nuna tsananin ɓacin ran da ta daɗe rabon da ta gani a fuskarsa. Me ya faru? Wani abin ne ya faru kuma? Ta tambaya tana kallon dukansu. Kuma Ahmad ɗin da ke gabanta bai ce komai ba, sai kawai ya sa hannu ya ciro wata ‘yar takarda daga cikin aljihunsa ya ɗora akan sallayar da take kai. Saƙon da Daɗi ya ce in ka miki ne. A lokaci guda zuciyarta ta buga a ƙirjinta. Ba ta san meye a cikin takardar ba, ba ma ta yi tunanin menene ɗin ba, amma daga yanayin fuskokin 'ya'yan nata kaɗai, ta san ba abu ne wanda za ta so shi ba. Da haka ta yanke wa kanta nisan taraddadi, ta miƙa hannunta a hankali wanda ke rawa ta ɗauki takardar. Kuma tun kafin ta kai ga buɗe ta, ta ji ƙwalla tana neman cika idanunta, yayin da ƙwaƙwalwarta ke gaya mata cewa ita ta riga ta karɓi saƙon tun ma kafin ya iso. A rubuce a ciki, Hajiya Nafisa ta tadda kalaman da su ne abu na ƙarshe da kunnuwan kowace mace zai so ji daga sautin mutumin da take raba rayuwarta tare da shi. Bayan watanni 6, Kano, Central Prison, ƙarfe 3 na yamma. Ruwan ya ci gaba da duka rufin ɗakin da wani irin ƙarfi fiye da koyaushe. Ƙarar tsawa da ake lokaci-lokaci tana cika iska da sautin da duk ƙarfinsa baya disashe tarin surutun da ke cikin ɗakin. Tarin surutun ɗakin kurkuku wanda yake cike da fuskokin mata kala-kala, manya-manya da yara, farare da baƙaƙe, dattijai da 'yan mata, wanda kowanne a cikin suke ci gaba da rayuwarsa daidai, kamar ba sa tuna suna da wata rayuwa a bayan wannan dogayen katangar da take zagaye da su. Kamar nan ɗin shine mafarinsu kuma farkon rayuwarsu. Kamar ba su san akwai duniyar da ke wanzuwa bayansu ba. Rayuwa ba ta da adalci, ba ta da shi ko kaɗan. Wannan shine abin da Kilishi ke maimaita a cikin kanta da fitowar kowace rana da kuma faɗuwarta. Ta yarda rayuwa ba ta da adalci don babu abin da ke sa ta tsayawa. Komai girmansa kuma komai ƙanƙantarsa, babu abin da ke tsaye da ita, kamar dai ruwan da ke zuba yanzu. Abubuwa suna ci gaba da tafiya ne ba tare da wani ma ya je kusa da wajen da zai ji labarinka ba. Damuna ta daɗe da tsayawa, ta yadda kusan kullum ake ruwan da ke ɗaukan awanni. Kuma a duk lokutan da ruwan ke sauka, Kilishi na samun waje ne dab da wata 'yar ƙaramar taga da ke can sama ta zauna. Ta zauna tana kallon tasirin zubar ruwan da kuma nauyinsa da take ji a zuciyarta. Tana ayyana wa kanta cewa hawayenta ne wannan ke zuba, don irin kukan da ya kamata ta yi kenan. Tunda a ƙirjinta da ma idanunta babu danshi ko kaɗan balle a yi tunanin hawaye. Takan so a yi ruwa lokacin da suke fita waje, don ta zauna a cikinsa ya sauka a jikinta, ya sauka a kan fuskarta, ta yadda za ta ji shi sosai kamar hawayen nata. Idanunta a tsaye kyam suke, suna shaida kamannin da ta sani cewa ba nata ba ne. Ba ita ce wannan kilishin da ta yi wata rayuwa da za ta rantse da Ubangijin da ya halicce ta, babu wata mace a cikin kurkukun nan da ta yi makamanciyarta. Ba ita ce wannan kilishin da ke samun komai a zama ɗaya da zuciyarta da kuma ƙwaƙwalwarta ke sama mata mafita ba. Sannan ba ita ce wannan kilishin da ta shafe tsawon shekaru wajen gwagwarmayar samun a ƙarshen rayuwarta tare da 'ya'yanta wata daddaɗar rayuwa da ba ta ko misaltawa. A yanzu ita wata sabuwar halitta ce kawai, wata sabuwar halitta da ta rasa kowa kuma ta rasa komai, amma kuma zuciyarta ta kasa yadda ta karɓi hakan. Dan idan ma za ta yadda, tana tunanin ya kamata a ce ko da rabin mutanen duniya su jajanta mata. Amma ba wai rayuwa ta ci gaba da tafiya kamar babu wani abu da ya faru ba. A tuhume ta akan kisan ɗana kawai, yallaɓai. Dan da aka fara wannan tashin hankalin, wannan magana ta Baffa ita kaɗai ce abin da ya fitar da hawaye daga idanunta bayan maganganun Ma'aruf. Ya ce a ture dukkanin wasu laifukanta a gefe, a tuhume ta da kisan Jamal kawai, wanda ta san ya yi hakan ne don ya tanadar mata wani abin daban. Ko a lokacin da aminiyarta Salamatu ta bayyana a gabanta tare da ‘yan uwanta game da zancen raba ta da ɗanta da ta yi tsawon shekaru, ba ta ji wani abu sosai ba. To don me ma take tunanin Auwalu zai ci gaba da lulluɓe duk wani sharrinta? Bakin cikinta ma ɗaya ne da ya zamana aka ce Salamatin ta ga ɗanta. Wani abu da duk da mamakin da ya bata, sai da ta ji ciwonsa har cikin ƙirjinta. Salamatu bata taɓa taya ta mugunta ko ɗaya ba, hasali ma takan kushe mata wasu idan ta kawo su. Amma duk da haka tare suka faro tafiya.
Tana gaya mata dukkanin sirrinta da kuma abin da take ciki. Da haka ko yaya ne, ya ci a ce ita ma ta karɓi nata kamashin baƙin cikin. Ba a ce ita da Awwalin dai su ne kaɗai za su ɗanɗani zafin shari'a ba. A lokacin da ɗan sandan nan ya ƙi karɓar tayin kuɗin da ta masa, a lokacin da ya kalli lambobin da ta rubuta ya ɗago ya sake kallonta, sannan ya girgiza kansa. A lokacin wata wuta ta kunno a cikin ƙirjinta. Wata wuta da ke da zafi, tana ƙona duk wani ragowar emotion ɗin da take jin tana da shi, kuma ta ƙara zafin ƙuncin da ke cikin zuciyarta, wanda ƙarar yake nuna mata cewa da gaske ne, tata ta ƙare, babu wani sauran mafita kuma. Daga lokacin ta koma kamar wata gunki da aka sassaƙa ko kuma ƙarfen da ke motsi kawai. Numfashi kawai take tana kallon tarin mutanen da ke zuwa koyaushe wajenta, ana mata tambayoyin da bata ko fahimtar su. Ciki har da 'yar jaridar da ta yi zaton za su watsa labarin nata zuwa kusufa-kusufa, da zai sa duniya ta tsaya wajen jimanta mata. Amma kamar yadda ta ce, rayuwa ba ta da adalci, babu abin da ya faru. Ba ta yi magana da kowa ba sai da aka je kotu. Sannan ta amsa duk wata tambaya ta alƙali kai tsaye, babu musantawa ko kuma kokwanto. Tana bayar da amsa tana kallon idanun su Baffa, Baba Usman, Ishak, Abdurrahim da kuma tarin ‘yan uwanta da a cikinsu har da mahaifin Amina, Alhaji Suleiman. To don me ba za ta amsa ba? Ai ba su kawo wanda za su ɗaure mata jijiyoyin jikinta ba. Ba su kawo wanda da yana wajen, ta sani bakinta ba zai taɓa buɗewa ta amsa laifukan da aka zayyano mata a cikin kunnensa ba. Wato Ma'aruf. Ya sani, ya san komai, ya san komai ɗin da ya zama na ta san baya cikin hayyacinsa ma a lokacin. Amma duk da haka, da a ce yana wajen, yana cikin kotun nan a lokacin da ake sauraron shari'a, za ta rantse da Ubangijin da ya halicce ta cewa ko alƙalin zai ce a kwantar da ita ana yankan naman jikinta ɗaya ɗaya da ɗaya, ba za ta taɓa iya amsa waɗannan laifuka a gaban idon Ma'aruf ba. Amma har Baffa tana kallon sa ne kawai tana amsawa tare da tunanin abin da zai ji, amma ba wai ita ba. Har aka gama shari'a aka yanke mata hukuncin shekaru 18, ba ta jin koda wucewar sakan guda ta ji nauyin wani abu daga cikin mutanen da ke wajen nan. A yanzu ma 'ya'yanta kawai take tunawa, tana jin yadda rashin ganin su ke ɓangarar da wani abu a cikin zuciyarta. 'Yan uwanta da yawa sun zo, musamman waɗanda take yi wa alkhairi. Wasu ma ba ta ko fita ganin su, saboda bata ga abin da hakan zai tsinana mata ba. Da haka a yanzu, rashin ganin 'ya'yan nata shine abu mafi tashin hankali da take fuskanta. Ba ta ko lissafin shekarun da za ta kwashe a cikin wajen nan. Dan gani take kamar an faɗe su ne a kotun nan kawai. Kamar an faɗe su ne kuma an rubuta, amma ba za su kasance da gaske ba. Gani take kamar za ta iya fita, kamar idan ta yunƙura za ta samu hanyoyin da za ta fitar da kanta. Amma matsalar shi ne, har yanzu zuciyar tata ta kasa fahimtar komai a wajen, balle har ta fara tunanin hanyoyinta. Baffa yana kasara ta da wucewar kowane lokaci a duniyan nan wajen hana ta ganin fuskokin 'ya'yanta. Ita kilishi ce, mai zurfin tunani da hangen nesa. Shi yasa a lokacin da ya ce a ture dukkanin wani laifi, a hukunta ta akan abu ɗaya, kawai ta zubar da hawayenta. Shi mijinta ne, ta san halinsa tsawon shekaru. Ta san yadda yake iya hukunta mai laifin da ke hannunsa cikin salama ba tare da kowa ya sani ba. Hukuncinsa mai sanyi ne, wanda zai daskarar da jinin jikinka hankali kwance, yadda duk ihunka babu wanda isa ya ji ka. Shi yasa yake da kai zuciya nesa a komai na rayuwarsa. Da wuya ka ga ransa ya ɓaci akan wani abu, don idan har ya ɓacin, to shi kansa ya sani cewa hukuncin da zai yi na daban ne. Ta san wannan. Ta san wannan tun a shekarun farko da ta aure shi. Shi yasa zuciyarta take rabewa da kowane motsawar lokaci idan ta tuna hakan. Idan ta tuna yadda rayuwar kowa ke ci gaba da tafiya, babu ita, kuma kamar ba a yi ta ɗin ba. Da ‘yan uwanta sun gaya mata cewa har sake gini an yi a gidan, an rushe ɓangarenta. Mamakin yadda rayuwa ke juya ɗan adam baya a lokaci guda, shi ke daɗa cinye ta. Kamar ba su saba ba, kamar ba ita ce mai yarje mata komai ba, kamar ma bata santa ba. A ce komai ya ƙare a lokaci guda? Komai ɗin da zai haɗa har da ‘ya'yanta? Banda wannan tarin dukiyar da ta shafe shekaru tana ajiyarta? Shi ya sa a kullum take faɗa tana ƙarawa, rayuwa ba ta da adalci, ba ta da shi ko ƙanƙani. Tana zaune ne kawai a yanzu ba tare da wata mafita ba. Abu biyu kawai take hasashe, wataƙila idan har ta miƙe da ƙarfinta da kuma dabararta, ba lalle ne ta kai wannan shekarun da aka gindaya mata a kotu ba. Amma kuma matsalar shi ne, ba ta da ƙarfin. A kullum kuma a kowane wayewar garin Allah, Baffa yana ƙara kasara ta ne da hukuncinsa na hana ta ganin ‘ya'yanta. Shi ya sa a duk yadda ta kai ga ture wani tunani a cikin zuciyarta, tana jin kamar za ta yarda da shi ne cewa ƙarshen tuka-tuka dai dole tik ne. Dole ne ta yarda da cewa komai ya ƙare mata, kuma dole ne ta yarda Da abin da Ishaq ya kalli cikin idanunta ya faɗa mata a ranar da za a kawo ta gidan yaron nan. Wata shari'a sai a lahira, mami. Rugugin tsawar da aka yi ya cika iska a lokacin. Walƙiya ta haskatar ta kuma haskawa a cikin duhun hadarin. Sai kawai ta sake ɗaga idanunta tana kallon zubar ruwan ta cikin tagar ɗakin, ta cikin hayaniya da kuma dararrakin mutanen ɗakin. Kuma ba tare da ta yi zato ba, a lokacin wata guntuwar ƙwalla ta cika idanunta tana gangarowa kan fuskarta. Wannan shine karo na uku da ta ji ɗumin hawaye a kan fuskarta. Kuma wannan lokacin shine karo na farko da tambayar da ta ƙi bari ta yi wa kanta tun a zamanin farko ta ɗarsa a cikin zuciyarta. Wannan tambayar da take gujewa, tambayar da bata taɓa lissafinta ba, balle ta yi tunanin matsayinta na kilishi zai kai ta ga yinta. Ta ya za ta mayar da rayuwarta baya shekaru 10 da suka wuce? Da na sani, yau kilishi ce da da na sani. Da na sani a lokacin da komai ya ƙare. Da na sani irin wanda kowane musulmi ke gudu a duniyan nan. Da na sani tun tana duniya kafin ta je ga ranar da kafafunta za su durƙushe a gaban Ubangiji da shaiɗan ya rinjaye hannunta ga barin umarninsa. Abin da kilishi bata sani ba ma shine, kamar yadda Ishak ya faɗa ne, wata shari'a sai a lahira. Haƙi yana rama kansa ne cikin halaye biyu, don a duniya da kuma lahira da ke jiran kowane bawa. Za ta karɓi abin da yake nata a yanzu, kuma za ta karɓi abin da yake nata a can. Ga rayuwar kurkukun da bata fara ganin komai a cikinta ba. Ga ta nan, ita ɗin ce dai kilishin da take faɗi, da lafiyarta da ƙarfinta har ma da tunaninta da komai da take takama da shi, kuma a cikin duniyar da take ganin ita da ita aminan juna ne ta kowace hanya. Sai gashi tasirin wasu katangogi kaɗai, tasirinsu kaɗai ya hana mata dukkanin abin da take takama da shi da kuma iyawarta. Tasirin shari'ar duniya kaɗai, ba ma a kai ga mutuwa ba, balle kwanciyar kabari ko kuma tashi a gaban mahaliccin da ta bijirewa da dukkanin iyawarta. Kai co, to ai dama ƙarshen alewa ƙasa, shi ya sa ka shuka mai kyau, ko ba komai a ƙarshe ka zama mai farin ciki. Allah dai ya datar da mu, Allah kar ya sa mai fargajaji. Allah ya ba mu ikon gujewa sharri tun kafin mu kai ga faɗa masa. To, ga dai kilishina, ta ishi kowa darasi. Ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.